Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To insha Allah yau zan yi tukunya. Tukunya ita ce dahuwa da za a yi da itace wadda mace za ta ci, insha Allah ta ji amfaninta a jikinta. Wasu na cewa tana shekara, wasu na cewa sai ka aihu ma ife in ta ya ƙare a jikinka. Amma insha Allah ga shi dai zan mu fara. Ana iya yin ta da naman rago, ana iya yin ta da naman shanu, ana iya yin ta da naman kaza, da duk naman da kake so da shi zaka yi ta. Mu dai nan ga naman mu na shanu ne, tsoka mai kyau, da shi zan yi insha Allah. Nan itatuwan da za a sa cikinta ne. Nan ruma fada ne da kote, da nan dogon icce kaɗan. Nan kahi amarya in ne. Nan ganyen ɓaure ne, ganyen marke. Nan wurin asuwaki ne. Nan idon zakara ne. Wannan munanas ne. Wannan shine ake ce ma malmo. Wannan shine icce ne da ake ce ma ɗan bagigida, ɗan bagigida. Sannan wannan iccen shi ake ce ma tuntuɓen halshe. Wannan shi kuma shi ma icce ne, shi ake ce ma fasakori. Kenan wannan itacen duka, ga wanga wanda muka gani jiya, gashi shine ake ce ma gusuf, kamar kanwa ne. Jiya mun sa shi a zumuwa, yau kuma gashi a nan insha Allah. Kenan ga su itacenmu guda guda. Bayan shi ana iya sa kayan, akwai ga icce guda nan, shi ma kamar dai kayan yaji ne da ake ce mishi hatsin mata. Nan clou de girofle ne, ko da ke mun karamfani, ko da ke mun ɗebo kaɗan mun kawo nan. Nan gashi kayan yaji ne kala kala, kowanne kana iya sa. Nan jan poivre ne, baƙin poivre, tsanwan poivre. Nan anis étoilé, ko a ce mata étoile de Badian. Nan yajin gawo baro, nan poivre blanc, muscade, karamfani, citta, cardamome ga.